Anya wannan taron babu aljanu a cikin sakwa? Domin irin dandazon al'ummar da aka tara a kasuwar Singa a halin yanzu fa shi ake ta tattaunawa a social media a faɗin jihar Kano. Domin Kwankwaso bai sanar da zai je wannan wuri ba, kawai zuwa suka yi da al'ummarsa wannan abin ya faru. Bari in samu ku bidiyon da ku kalla. Ku labari ya koma gajere fa, an yi gobara a kasuwar Singa. Biyo dalilin haka ne fa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kai ziyara domin jajantawa. Kuma ba iyaka haka ba, an ce ya tafi da manya-manyan 'yan siyasa wanda suke tare da shi, kuma baya ga haka har da mataimakin gwamnan jihar Kano. Aka ce muku ba ma iyaka haka ba, har da ɗan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya je wannan taron. Kuma wani abu da zai baku mamaki fa, yadda na sa muku bidiyon nan a baya fa, an taru an cika, har tambaya ake ma anya ko ba aljanu a cikin wannan taron da aka yi. Babbar tambayar da ya kamata na ajiye muku anan ita ce, shin kuna ganin cewa ko 2027 akwai wanda zai fi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso al'umma a faɗin jihar Kano? To a ƙarshe dai babbar tambayar da ya kamata na ajiye muku anan ita ce, shin kuna ganin cewa ko a 2027 akwai bawan Allah, akwai kuma mutumin da zai fi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yawan al'umma a jihar Kano?